Assalamu alaikum masu kallon mu da sauran barkanmu da sake kasancewa wannan gidan na Habib 24 TV, inda muke kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa da nishaɗantarwa, wani lokacin har da ban dariya ma. Inda insha Allah har yanzu muna cikin littafin nan wanda muke koyar da ku na Turanci, wato Queen Primer, inda mun yi darasi na ɗaya, na biyu, yau za mu yi darasi na uku, inda muka kawo muku baƙaƙen Turanci da kuma yanda ake haɗa two letters word. Daman every single letter is a single letter, sai dai a nemi yanda za a haɗa kalma ta Turancin kamar two letters word, three letters word. Inda mun gama da two letters word, inda yau za mu shiga three letters word, in ba za ku manta ba duk mun yi wannan. Inda yanzu insha Allahu za mu shiga bidiyon darasin misalin three letters word. In aka ce three letters word, ana nufin kalmomi guda uku aka haɗe su, to wace ma'ana za su ba da ne? To abin da ake nufi kenan. Bara mu yi muku misali, kamar misalin wannan cat. Kun ga ai wannan kalma ce, wannan ma kalma ce, wannan ma kalma ce. To yanda za mu yi amfani da yanayin yanda za a furta ta. Misali A, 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 T, to sai aka ƙara C ɗin nan, to shi ne ya zama za a iya yin amfani da ita domin ta ba da ma'anar da ake so. Misali yanzu a cat, aka ce mage, a cat mage. Sai na biyu a fat cat, mage mai ƙiba. In za ku lura, FAT ita ma abin da take nufi fat cat, ma'ana mage mai ƙiba. Kun ga ai duk jimla ce mai haruffa guda uku. Sai aka ce a fat cat sat, mage mai ƙiba a zaune. Sai kuma aka ce a cat sat on a mat, mage ta zauna a kan tabarma. Mage ta zauna a kan tabarma. Sai misali na biyu duk a cikin jimla ko kuma har three letters word, a rat, ɓera. Wannan shine hoton ɓera kamar yadda wannan shine hoton mage. To sai aka misalin da su ce a rat, ɓera, a fat rat, ɓera mai ƙiba. A fat rat sat, ɓera mai ƙiba a zaune. A rat sat on a mat, ɓera yana zaune a kan tabarma. Ita ma mat ɗin in kun lura mai harafi guda uku ne, MAT, kamar yadda SAT a zaune, RAT shine ya ba da rat. To wannan shine kuma ita kanta tabarma. Sai aka ce a mat, ma'ana tabarma. Sai aka ce on a mat, a kan tabarma. Sat on a mat, zaune a kan tabarma. Zauniya a kan tabarma shine sat on a mat ko kuma zama a kan tabarma. Sai misali na uku a cikin wannan misalin shi ma na kalmomi guda uku. On a mat sat on a cat, ma'ana tabarma ko kuma zauniya a kan tabarman mage. Zauniya a kan tabarma, on a mat a kan tabarma, sat on a cat, ta zauna a kan tabarma. Wannan misali kenan na abu guda uku. Abu guda biyu zai nuna maka wannan darasin abin da ya koyar. Za ka iya karantu ko kuma za ka iya haɗa wasu baƙaƙe. Sai abu na gaba, misali na gaba dangane da misalan three letters word, RAT, Three letters word, CAT three letters word, SAT three letters word, MAT three letters word, PAT three letters word, THAT, that. It means when you combine it, it will give you like three letter sound word, but actually not at all. While this, idan kuka lura da wannan CAT shi ma harafi guda uku ne, inda wannan shi ne zai zama abin da yake a middle ko kuma na gefen abin da zai ba da amsa. Misali, is that the fat cat? Waccan mage mai ƙiba ce? Is that the fat cat? Shin waccan mage mai ƙiba ce? Sai na biyu, yes, that is the fat cat. Eh, waccan magen mai ƙiba ce. Yes, is that the fat cat? Eh, waccan mage mai ƙiba ce. Sai misali na uku, is that the fat cat? Waccan ɓera mai ƙiba ne? Yes, is that the fat rat? Wancan ɓeran mai ƙiba ne? It will give you the answer. Yes, that is the fat rat. Eh, wancan ɓeran mai ƙiba ne. Yes, that is the fat rat. Eh, wancan ɓeran mai ƙiba ne. Sai misali na uku, is that the mat? Waccan tabarma ce? Sai aka ba da amsa aka ce, yes, that is the mat. Eh, waccan tabarma ce. Yes, that is the mat. Eh, waccan tabarma ce. Sai misali na huɗu, is the fat cat on the mat? Mage mai ƙiba ce a kan tabarma? Is the fat cat on a mat? Mage mai ƙiba ce a kan tabarma? Sai ba da amsa, a ba da amsa, yes, that is the fat cat on the mat. Eh, mage mai ƙiba ce a kan tabarma. Mage mai ƙiba ce a kan tabarma. Sai misali na biyar, fat the cat, fat is so, ƙibar mage, fat is so, ƙibar dai. Sai na gaba aka ce, fat the fat cat on the mat. Magen mai ƙiba ce a kan tabarmar. Magen mai ƙiba ce a kan tabarma. Da fatan masu bin mu a wannan darasin duk kun gane wannan misalin da na yi. Kamar yadda dai na faɗa, dukkan wani mai tambaya zai iya bin mu domin mu ba shi gamsasshiyar amsa. Misali, kamar yadda muka ce, is that the fat cat? Yes, that is the fat cat. Is that the fat rat? Yes, that is the fat rat. Is that the mat? Wannan tabarma ce? Yes, that is the mat. Na huɗu, is the fat cat on the mat? Yes, that is the cat on the mat. Sai misali na biyar, fat the cat, fat is so. Mage mai ƙiba, magen mai ƙiba, fat is so, fat the cat on the mat. To abin lura a nan shine abin da ake so a nuna maka, when you combine three letters word, that is the best way to find out how do you make a sentence. Ma'ana, idan ka samo jimla mai harafi guda uku, to ka ɗauki hanyar da za ka haɗa sentence ko kuma wata magana wacce take da matuƙar muhimmanci domin ka haɗa magana da ta dace. Kamar misalan da muka yi na baya, in dai ka bi ɗaya bayan ɗaya za ka gano ya za a yi ka haɗa waɗannan jimloli. Muna godiya sosai da yadda kuke bin gidan nan namu na Habib 24 TV, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu, inda insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan darasin.
Kada kuma ku manta, a bidiyon mu na gaba inda za mu tashi a wannan, shi ma three letters word ne. Za mu zo mu kawo muku irin yadda za a yi amfani da shi ta yanda ya dace kuma da ma'anar da ake so a fitar. Muna godiya sosai.